Behalf of the governor of Bauchi State, I would like to have an opportunity and singular honor to disseminate the Bauchi State Universal Health Coverage Scorecard 2023 Series 2.
Yes, can you all raise it up, please? Thank you. Thank you. Yes, thank you, sir. Yes.
To, alhamdulillah, majalisa dai kullum tana ba da haɗin kai da kuma goyon baya akan dukkan kasafin kuɗi da ya shafi musamman ɓangaren lafiya. Kasancewar mahimmancinsa a cikin al'umma, majalisa takan iya ƙoƙarinta wajen ganin cewar ta ba da abin da ya dace a wanda dai taking care na issue da ya shafi lafiya, kuma a tabbatar da cewar dan aikin ɗan majalisa guda uku ne: bayan ya yi doka, dai zo yana wakiltan yankinsa, sannan abu na uku shine oversight function, tabbatar da cewar an aiwatar da abin da aka ce a yin nan. To, insha Allah, a nan ɓangare, a matsayinmu na 'yan majalisu, mukan da mu yi iya ƙoƙarin wajen tabbatar da cewar an ba mu ɓangaren kiwon lafiya abin da ya dace don su gudanar da ayyukansu. Na biyu kuma, da mu bi sawu don tabbatar da cewar abin da aka ce a yin an yi shi. Eh to, alhamdulillah, kasafin kuɗi, kasancewar mu yanzu mu muna jiran dai mu ga menene gwamnati ta kasafta ta kawo mana. Mu kuma a matsayin mu da mu tsaya mu bi mu duba duk inda ya kamata a tabbatar da an inganta shi a wannan ɓangaren. In Allah da mu tabbatar da cewa an inganta. Kowa ya san irin halin da ake ciki a wannan rayuwa. To, insha Allah da mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya dace.
So wannan yau muna zama ne, akwai reform da dama aka riga aka agree cewa ana son kowa da kowa daga nan zuwa 2030, a shekara 2030, ana son kowa da kowa a Bauchi ko a Najeriya, a kuma duk duniya ma baki ɗaya, ana son kowa da kowa ya iya zuwa asibiti ba tare da ya samu matsala a wajen biyan kuɗin asibiti ba. So wannan target ne da duniya ga baki ɗaya ta ɗauka, kuma Najeriya ta sa hannu a wannan, kuma Bauchi State ta sa hannu ita ma a ciki akan za ta yi ɗauki duk matakan da za ta ɗauka ta tabbatar da cewa daga nan zuwa shekara 2030 kowa da kowa a Bauchi ya samu dama da zai iya shiga asibiti ba tare da ya sa hannu a aljihunsa ba a lokacin da yake buƙatar neman kula. So saboda haka wannan takarda da muka kasida da ake yi ake fitarwa yau ita ce kasida ta biyu da jihar Bauchi, wanda daga taimakon ita BASAM aka yi producing ɗinta, wanda ba jihar Bauchi tana ɗaya daga cikin state a Najeriya da take da wannan kasida da take fitarwa duk kowane wata 6 a cikin shekara. To, ta yi na farko a farkon shekarar nan, wanda ta duba yaya ta yi, ina ne ta kai ga cimma wannan burin, wasu abubuwa ta sa a ciki da ta tabbatar da cewa ta kusa da wannan burin da ta ɗauka na wannan buri da muka sa muke son mu cimma daga nan zuwa shekara 2030. So saboda haka wannan yau na biyu kenan da mun yadda na faɗa wata 6 ake fitarwa. To, na yau shine muke launching na wannan shekaran, farkon wannan shekaran, daga watan January zuwa watan June.
Mu kasafin kuɗinmu ba wai kasafi ne kawai a takarda ba, a zahirance an aiwatar da abubuwan da aka yi, saboda duk gyare-gyaren asibitoci da mai girma gwamna yi, har ma da sabbi da ya gina, an biya. Babu wani dan kwangila da yake bin gwamnati bashi sai wanda ya yi har yanzu bai kammala aikinsa ba. Kuma su ma saboda ana biya ne daidai lokaci, daidai yanayin da aikin da mutum ya yi, akan auna a ba da certificate, sai a biya shi iya yadda ya yi, ba wai ya gama aikinsa ya zo yana bin gwamnati haƙƙinsa ba. So muna godiya ga mai girma gwamna, kuma na ƙara jaddadawa a wurin taro cewa ba ma kaso 15.2 da aka ba wa sashen lafiya kaɗai ba. Mu a ɓangaren lafiya mun yarda cewa sauran kason ma da aka bayar a kowane sashi ta wani ɓangare yana dawo mana ɓangaren kiwon lafiya, muna ganin amfaninsa. Na ba da misali da ma'aikatar gona, wadda duk kuɗin da aka tura mata tana samar da abinci a ƙasa. Wannan tana taimaka mana wajen yaƙi da cutar yunwa da sauran abubuwa, wadda sanadiyar wannan muna gani yanayin majinyata a asibiti da suke zuwa da wannan matsalolin suna raguwa sosai.